A yanda ma na gani a media ma ba ma yanda yake ba ne a zahiri, ya ma wuce yanda muke tunani. So gaskiya condition ɗin dai is a special case.
Ganin da suka yi a can ma da suka zo ma suka ga abun ma ashe ma har ya fi haka. Kuma insha Allahu in dai aka koma yajin aiki za su taimaka mana zuwa asibiti.
Haƙiƙa dai abubuwan ban mamaki ba sa ƙarewa a wannan duniya, wanda wasu su sa ku farin ciki, wasu kuma su sa ku damuwa da takaici. In dai kuna bibiye da mu, mun kawo muku wani tattaunawan da muka yi da Khalid Muhammad Sani, ɗan shekaru 19, wanda Allah ya jarabta da laruran ciwon nama, lamarin da ya naƙasar da Khalid Muhammad, sai dai a kwantar da shi, sai dai a ɗaga shi. Shi dai Khalid Muhammad Sani ya kamu da wannan larura ne na ciwon nama tun bayan rasuwan yayansa, wanda yayan nasa ma ta sanadiyyan wannan larura na ciwon nama ne Allah ya amsi rayuwarsa. Daga bisani shi ma Khalid Muhammad Sani ya kamu da wannan larura. To a ƙarshe ƙaninsu mai suna Abdulrahman shi ma ya fara kamuwa da wannan larura na ciwon nama. Tun bayan wannan tattaunawa da muka yi da wannan zuri'a, wata ƙungiya mai suna Limas Care Foundation suka ziyarci gidansu Khalid Muhammad Sani domin ganin halin da suke ciki. Ita dai wannan gidauniya na Limas Care Foundation wasu daga cikin jajirtattun ma'aikatan kiwon lafiya ne suka ƙirƙira domin tallafawa da dama daga cikin marasa lafiyan da ba sa iya ɗaukan nauyin rashin lafiyan da ke damunsu. Bayan sun halarci gidan, sun tattauna da mahaifiyarsu Khalid Muhammad Sani, wato Hadiza Muhammad. Daga bisani mun yi nasarar tattaunawa da wasu daga cikin shugabannin wannan gidauniya. A tashin farko mun ji ta bakin Malama Maryam Adamu.
Gaskiya a gaskiya wannan family da muka zo muka gani, a matsayinmu na masu ma'aikatan kiwon lafiya kuma da human being in general, mu a matsayin mu muka gani, gaskiya abin ba daɗin ba, akwai tausayi. Akwai tausayi. Wannan condition ɗin da muka gani, Duchenne muscular dystrophy, muka ga from the investigation da muka gani, which is a rare condition. But a matsayinmu na ƙungiyar yanzu mun zo mun gani ne mu ga ko akwai irin taimakon da za mu iya ɗan musu. But a ganin ku, a gani a yanda muka ga condition ɗin, wallahi akwai tausayi ne. Matan nan tana da yara uku, ɗaya ya rasu da wannan condition ɗin, ɗaya yanzu haka condition ɗin ya kai stage da gaskiya ban ma san yadda zan kwatanta shi ba. To na uku kuma is on the verge of going into the condition, wanda ya fara kama shi yana ma ɗingishi ne. Daman daga haka suke farawa, daga ɗingishi da zazzaɓi, sai ka ga mutum ya zama completely ya zama disfigured, wanda the second child wanda is already disfigured, ba za ka ma iya kallon shi sau biyu ka ce magana ba, ka yi magana a kan shi ko akwai wani taimakon da za a iya mishi ba. So mu a matsayinmu na ƙungiyar nan yanzu mun shigo ne domin mu taimaka musu, domin mu yi iyakan ƙoƙarinmu mu ga me da me za mu iya taimaka musu from the medication da sauran abubuwa, because yanzu a haka an yi referring ɗinsu from 44 zuwa Shika. Shine muka zo mu gansu, kuma mun gansu, kuma insha Allahu ta'ala za mu yi iyakan ƙoƙarinmu mu ga ta yadda za mu yi mu taimaka ma wannan matar da yaranta, wanda marayu ne ma, 'ya'yan ba uba.
Wannan ciwon wani irin ciwo ne ke kama?
Gaskiya wannan ciwon da muka gani, kamar yadda na ce, is a rare condition, kuma sunan shi na mentioning a baya shine condition ɗin. Ciwo ne wanda ba ka ganin shi a kasafai a cikin mutane. Ciwo ne wanda yake rare condition, wanda yake affecting muscles na human being. Za a iya cewa kamar is a muscular disease wanda idan ya samu mutum, treatment ɗin is a special case.
To daga bisani mun ji ta bakin Amina Abubakar, wacce ita ma ɗaya ce daga cikin membobin wannan gidauniya na Limas Care Foundation.
Actually, I was not even aware of the whole issue. It was my auntie that called me that she saw some guy, his condition is critical, that gaskiya we are to go and see him physically. And I said, "Okay, no problem." When I came and saw the condition of the guy, to be sincere, I was emotional. And from the way the mom was speaking, tears filled her. I couldn't even look at her face. Yeah.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin shugabar wannan gidauniya na Limas Care Foundation, wato Halima Musa, ta mana ƙarin bayani game da halin da ta iske wannan zuri'a ke ciki.
Mu ma'aikatan kiwon lafiya ne, muna taimaka ma mutane. Dama abin da muke so mu yi kenan. Muna taimaka ma mutane ne marasa lafiya waɗanda ba su da ƙarfin siyan magani da kuma makamancin haka. To a gaskiya mu na gan shi ne a media. Ina ɗan wucewa na gan shi a media, sai kuma gaskiya labarin is touching. To amma da muka zo kuma muka gani a yanda ma na gani a media ma ba ma yanda yake ba ne a zahiri, ya ma wuce yanda muke tunani. So gaskiya condition ɗin dai is a special case. Ba condition da za mu iya cewa ba za a yi treating ɗin shi ba ne a general hospital ko kuma a'a. Condition ne wanda za a ke treating ɗin shi a babban asibiti. So a yanzu na kira doctor, na yi mishi bayani condition ɗin. So insha Allahu za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu gani ina ne da ina ne ya kamata mu taimaka. Yanzu kamar shi ƙaramin wanda ake kiran shi Khalid ko Abdulrahman, babban ne Khalid, su biyu ne, su uku ne suke da condition ɗin. To amma babban ya rasu, shi ma the same thing ne, sai shi wannan na biyun, sai shi kuma na ukun ya fara samun symptoms ɗin condition ɗin. So za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu gani nashi bai kai wannan stage ɗin da na yawa. Eh, shi ma babban za mu mai da hankali, amma shi ƙaramin tunda nashi bai is not critical kamar na babban, za mu iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu ga irin taimakon da za mu iya kawowa. Abu ne wanda ba za mu iya yi mu kaɗai ba. Mu da muke ƙungiyar nan, yawancin mu 80% ɗinmu ma'aikatan kiwon lafiya ne. So ba wai muna yi don kuɗin ba ne, amma akwai mun kawo stage ɗin da ƙarfinmu ya ƙare. A wannan stage ɗin muna buƙatan taimako daga al'umma da kuma gwamnati su shigo mana, saboda ba za mu iya yi mu kaɗai ba. Ehen, so insha Allahu we'll take it from here in Allah ya yarda. Yanzu ana yajin aiki, na gaya ma mamansu in dai aka kira yajin aiki, insha Allahu za mu zo mu ɗauke su, za mu je asibiti insha Allahu.
Mun ji ta bakin mahaifiyarsu Khalid Muhammad Sani, wato Hadiza Muhammad.
Zuwansu na yi farin ciki sosai. Ban ma taɓa zaton haka daga gare ni ba. Wallahi sun yi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, sun yi namijin ƙoƙari, tunda har sai da suka je suka neme ka. Sannan ka yo musu jagora, ka kawo su nan, suka zo suka gane ma idonsu, har suke cewa ma garar da suka zo. Dan ganin da suka yi a can ma da suka zo ma suka ga abun ma ashe ma har ya fi haka. Allah saka musu da alkhairi. Ce kuma insha Allahu in dai aka koma yajin aiki za su taimaka mana zuwa asibiti har sai sun ga abin da ƙarfinsu ya tsaya a gurin tukunna. Eh, akwai kiran da zan ƙara yi saboda abinci. Yanzu abincin da ƙyar ake samu, abubuwa rayuwa ta yi tsada, ga maganan haya. Ina neman agaji a nan gurin shi ma.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin Khalid Muhammad Sani musamman game da wannan ziyara da gidauniyar Limas Care Foundation suka kawo musu.
Gaskiya na ji daɗin zuwan su. Ni yanzu fata na Allah ya sa a dace, Allah ya sa a samu abin da ake so.
To ya yanayin jikin naka kake ji?
Eh, har yanzu jikin yana nan yanda yake.
Su dai wannan zuri'a na su Khalid Muhammad Sani, bayan wannan matsanancin rashin lafiya da ke damun su, ga su marayu ne, kuma a ƙarshe ba sa iya ɗaukan nauyin wannan larura. To da fatan dai al'umma za a dubi halin da wannan zuri'a ke ciki. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.